Suna tsoro su je su faɗa, which is not supposed to be so. Idan namiji zai mai da yaron shi namiji abokin shi, me yasa ke you gonna be strict? Draw them closer. Talk to them in a nice, soft ways. Show them the way of Almighty Allah. Ku nuna masa hanyar da ya kamata. Let her know that wannan abin, duk namijin da muke haka bai kamata ba. Bai kamata ba. Akwai step, akwai mijin maman yara za ka ga yana tattaɓa yara, matan ta sani amma she could not do anything about it. Ranar da na ji labari ɗin nan, I was so baffled. Mata ne tana auren mutumi, tana da yara, amma sai mutumin nan ya je yana taɓa yaran, har idan za ta fita da safe sai ta ɗauki yaran nan ta kai wurin makwabta ajiya, cewa kar mijina ya taɓa min yaran nan. Menene kike yi a wannan auren? Don't you think the priority of your kids? Kin girma, yara sun manyanta. Me kike nema a wurin auren idan har hakkinki ba zai karu ba? Ina tunanin cewa a kowane yanayi uwa tana so ta auri wanda zai kula mata da hakkin yara, ba wanda zai exposing yaran ba, wanda zai ɗauki yaran nan kamar yaran shi. Na san aure ibada ne, amma duk auren da bai kamata a yi shi ba, ba za a yi shi ba. Ba zai yiwu kina fita kina tunanin kar mijina ya taɓa min ƴata ba. Wani irin aure kenan? How desperate are you? Kina da yara manya manya, me kike nema? Me kike nema? Idan za ku zauna da foolish men like that, me kike nema? Idan har ba za ki iya haƙuri ki zauna da uban yaran nan ba, me yasa kina tunanin ke za ki iya haƙuri ki zauna da wanda ba dama ki kau da kai zai je taɓa yaranki? Idan har za ki iya haƙuri ki zauna da wannan mutumin, to tabbas ba abin da zai hana ki zama da yaranki kuma da mijinki. Idan kuma mutuwa ya yi, ba abin da zai sa ba za ki iya zama ke kaɗai ba. Idan ba ku kula da yaran ku mata ba, wanda zai kula musu. Before you know, it's too late. A lokacin da ke kike tunani, okay, in ta girma ta sani, a lokacin ta riga ta sani, ta wuce gona da iri. Mata da yawa sun yi losing teenage babies nasu saboda me? Tsautsayi ya je an je an yi ciki, ba za a iya gaya wa ma'aifiya ba, sai a je ana gaya wa ƙawaye. Ayi abin da ayi abin da har yau zaka ga yarinya ta mutu. Kina uwa, wannan yaran ba Allah ya baki ba. He need you to cater for them, clothe them, take care of them, listen to them. Ku daina ruya barin yara suna shiga ɗakin makwabtanku kuna uncle, uncle, uncle. You not know why zai cutar da kai. Rayuwar na ya zama abin tsoro. Shine ina cewa ba, idan har za ki iya haƙuri da wanda kina tunanin in kin kau da kai zai iya taɓa yaranki.